الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن هو الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon aiwatar da ibada da wannan babban na wannan lokaci, sannan kuma yadda ya ba mu ikon zama domin karanta hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a wannan rana ta Lahadi, wanda ta biyu ga watan Safar, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1439, wanda ta daidai da 22 ga watan goma ta shekara 2017 na miladiya. Mun tsaya a karatunmu na jiya, za mu tashi babi na takwas a cikin littafin Imamu Malik, wanda Imamu Yahya bin Yahya ya ruwaito mana. Babin nan na takwas shine babu ma ja'a fil mashi alal khuffain. Watan wannan babi zai mana magana akan hukuncin watan abin da ya zo na daga shafa akan hufi. Hufi wanda Larabawa ke sawa, wanda mu ma nan za ka ga wasu suna sawa wanda suke da hali. To malam zai mana bayani akan yanda yake hukuncin shi da farko. Sannan in muka matsa gaba zai mana magana kuma ya ake yin shafa. To nan ne magana zai taso akan a iya yin kiyasi akan shi ko ba za a yi ba. Ina fatan an fahimta. To wannan shin malamai za su hadisai da shauransu za a kai a dawo ne akan cewa shin ya yiwu ma a iya yin shi a addini ko ba za a yi ba, hukuncin ake nema yanzu. Wannan babi kenan. Babin nan zai tunashe da mu a qawalul ulama kasir, malama bazantuttukan malamai. Don a yi haƙuri, karatunmu ba sauri, za mu yi ne don mu fahimta sosai. Ina fatan an fahimta. In kuma mu yi gobe sauka ne shi kenan sai mu tafi. Me yasa malamai suka tsaya akan wannan babin? Da farko, Ibn Manda daga cikin manya-manyan malaman hadisi ya ruwaito daga babban shekul hadis, Shekul Islam Abdullahi bin Mubarak, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa duk sahabban da aka samu sun yi saɓani akan cewa ya halasta a shafa akan khuffi, sun dawo kuma sun tabbatar da cewa ya halasta. Watan wanda da sun kore sun dawo sun tabbatar. Al-Hafiz Ibn Abdul Barr, Allah ya ƙara masa rahma, ya ce gaba ɗayan mutane na same su kowa waɗanda na gani ban taɓa samun wanda ya inkarin a musulunci a shafa akan kufi ba sai Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, Allah ya ƙara masa yarda. Allah kowa ya ittifaqi min ladun sahaba, amma a samu Imam Malik ya inkari zai. Imam Al-Baji, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce in ka duba wannan inkarin da Imamu Malik ya yi, Allah ya ƙara masa yarda, za ka same shi ne a matsala ta taba'iyya. Ya ce a matsala ta taba'iyya Imamu Malik ya yi inkari ne akan mazaunin gida ya shafa a kofi, ba wai ya yi inkari ne akan gaba ɗaya matsalan matafiyi da mazaunin gida ba. Ya ce dalili kuwa muwatsansa gata wanda muke karantawa. Ya ce duk ruwa ɗin Muwaɗɗa sun ruwaito akan cewa Imamu Malik ya gaya musu hukunci, ya hikaito akan hukuncin ayi shafa a halin zaman gida da halin tafiya. Kaga wancan riwayan kenan aikin Imamu Malik ya sada ita, fatawan Imamu Malik. Allah Ibn Wahab, bijimin malami wanda ya nakalto mana addini da yawan gaske a gaban Imamu Malik, ya ce mene? Ya ce ƙarshen abin da muka rabu da ni da Malik, daga nan kuma sai dai Allah ya tara mu a aljanna. Ya ce ya yi mun fatawa ne akan cewa ya halasta a yi shafa akan kofi ga mazaunin gida ko matafi. Kaga aikin ƙarshe-ƙarshe kenan. Sannan wasu daga cikin huffazul hadith suka tafi akan cewa ai hadisi ma wanda aka dinga ruwaitowa akan da sahabban da suka ruwaito akan shafa ya kai ba haddid tawatur. Wata akwai wani istilah masalah da malaman hadisi za su rinka cewa hadisi mutawatir. Hadisai mutawatirai a addini yan kwayanni ne.
Shi yasa malamai suka wasu malaman suke ganin mafi kusancin jumhur akan cewa idan aka samu hadisi mutawatiri mutum ya ƙaryata shi, to yukhrijuhu anil milla, ƙaryata wannan zai sa ya fita musulunci. Amma wasu daga cikin mutasahilun nasu suka ce a'a, ba zai fitar da shi ba, amma zai zama da shi fasiki ne babba a musulunci. Suka ce to akwai wanda ya kai da haddin tawatur. Allah Allah Allah, me yasa kuka ce mana haka? Yace abin da yasa sahabi na gugan sahabi, sai da aka samu sahabbai 80 sun ruwaito ruwayan shafa akan khuffi. Daga cikin su kuma akwai jigajigan asharatul mubashsharuna bil janna, dukan su sun ruwaito wannan hadisi. Allah, to kaga abin yana da girma matsalar sosai. Sannan al-hafiz ibn sahib al-musannaf ibn Abi Shayba, babban malamin hadisi, a cikin mun littafin shi ya ruwaito riwaya daga Hasanul Basri. Hasanul Basri babban tabi'i ne, domin shi a ɗakunan ɗaya daga cikin matan Annabi Muhammad aka rene shi. Yace sai da na ga sahabbai 70 suka yi mun fatawa akan wannan, wanda duk na ruwaito sun ruwaito akan sun nakalto akan cewa manzon Allah yayi shafa akan khuffi yana halin gida da yana waje. Ina ba ta an fahimta mas'alan kabira jiddan. La wannan Imam al-Baji ya ce wannan shine alaihi malikun wa aktharu atba'i, mafi yawan wannan shine abin da Malik ya koma ga Allah akai, watan ya koma ga wancan wannan fatawan nashi da riwayan cikin Muwatta ya tafi akan wannan yanda al'umman musulmi ya ce su ne Imam Malik ya tafi akai da mafi yawan, ya ce da mafi yawancin Ahlus sunna kenan a addini, illa shawaz, illa man shadda, shawaz ne kadai. Kaman wanne daga cikin shawaz? Kaman ka ɗauki waɗannan khawarij. Khawarij su suka ce su ba su yadda da shafa akan huffi ba. Mene dalili? Suka ce saboda Alqur'ani bai maganan shi ba. Allah Allah Allah, a me yasa su khawarij, in muka koma tarihin Islam baya kaɗan, a shekara hijira tana gab da shekara na 40, su ne farkon mutane a tarihin musulunci a duniya wanda suka fara fitowa su kalli mutum na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk da haka su kafirta shi. Duk wanda ka gan shi yana kafirta musulmin da ke la ilaha illallah, to jikan khawarijawa ne. Akwai khawarijawa a zamanin sahabbai, akwai khawarijawa a wannan zamanin, sai dai su rarraba ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, amma dai dukkan manhajin khawarij din ne. Khawarijawa me yasa suka ce ai saboda Qur'ani bai ce ba? Kaga jelansu masu kafirta musulmi masu la ilaha illallah, raba masallaci a kafirta musulmi. Allah, khawarij ne suka ƙara haifan wani. Me yasa wannan maganar naku da ce mana ba saboda Qur'ani bai fitar da shi ba, shi ma ya haifan musu da wasu ƴaƴan. Su wane ne? Kala qatu ala ba mala kala qatu, duk yanda kai da shi zai kalle ka ya ce maka abu kaza ba shi a addini, mene dalili? Ya ce ba shi a alqur'ani. Mene dalili? Ya zaka ce alqur'ani? Hadisin manzon Allah juz'i ne na alqur'ani, watan wahayi ne, sai dai shi ya sha bamban da alqur'ani ne, saboda alqur'ani Jibril ke kawowa, wannan ko kai tsaye Allah ke manzon Allah wahayi shi. Ya zaka ce haka? Ce a ai alqur'ani ya gaya mana fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Da wani hadisin za ku yi zance? Shi a zatan shi wai ana magana akan duk wani abin da ya zo da addini ne. A'a, shi ai alqur'ani shine ya dage ya dasa mana cewa hadisin Annabi Muhammad shine ke cika a bayanin alqur'ani, saboda tibyanan linnas Allah ya sa Annabi Muhammad ya zamo. Bai yiwa ko bayani da wannan ai alqur'anin waɗanda aka saukan malarabawa ne, yana sauka sun fahimci ma'anar shi, amma ta ina bayani zai zo? Sharhin da Annabi Muhammad zai yi. Wannan sharhin kuma shine mene? Shine hadisin Annabi Muhammad. Kuma in ka kalle shi ta wani waje zaka ga wahayi ne, saboda menene? Ma yantiqu anil hawa, baya yin magana da san ransa, in huwa illa wahyin yuha. Sannan kuma duk da wannan ai in zaka kalle shi ma sai ka ga wani lokaci wahayin ma yana karɓan shi ne daga hadaran Allah. Wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Kaga ashe hadisi bayan da zaka yi ka raba shi da alqur'ani. Amma wa'incan haka zaka ga suna ma wannan, ba wanda suke ma jafa'i in ya wuce hadisi irin malaman fiqh. Su.
Su a wajensu malaman fikihu sun samar da wani addini ne daban ba addinin Annabi Muhammad ba, saboda mai ƙarancin fahimta. Bai san komi ba, shi dai iyaka ya karanta Qur'anin shi, in ya karanta shikenan ya kama ya rufe. Da zaka ce mishi me Qur'anin ke magana akai, sai ka ji Qur'anin ya nan shi ya nan, saboda bai karanta komi na ilimi ba. Shi kuma Qur'ani cike yake da ilmoma. In kana so ka gane shi ka bi ilmomi, sannan zaka gane ma'anan Alqur'ani. To wannan sai ka ga banna ƙarara yanzu haka ga munan da su a cikin ƙasar Hausa. In ka koma Zamfara, Sokoto, kai Kebbi, zaka gansu su ne menene Jam'iyyatul Islah, Islahuddin. Tun a nan sunan ma zaka fahimci akwai banna. Ai shi addini kayan Allah ne, baya lalacewa a gyara shi. Da sun ce Islahul Mutadayyinin, gyara masu addini, da yafi. Amma wasu aka ce wa Islahuddini, tun daga nan ka san akwai tabargaza a cikin sunan. Addini ai kayan Allah ne. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah rantsuwa yayi ce zai kare kayan shi. Kaga baya karɓan gyara kenan. To waɗannan suna daga cikin khawarij, su suka fitar da irin waɗannan mutane. Ina ba tan an fahimta. Shi yasa zaka ga wata rana wani na cewa wai yana musu wa'azi a nan a kawo shine yake cewa yanzu kawai zaka wuce sai ka ci karo ga akhdari a ƙasa, ga karan sigari a ƙasa, ya zaka yi? Yace sa kafa kai ƙwallo da akhdarin nan ka ɗauki karan taban ka wuce. Ka gani? Ka ga magana zai kai shi ga wanda zai kai shi ga fita ga musulunci. Idan domin shi na kallon akhdari ne, akhdari Qur'ani da hadisin Annabi Muhammad ya fassara akhdari. Shine wanda Sheikhul Islam Abdurrahman al-Akhdari yayi. Qur'ani ne tsantsagwaro da hadisin Annabi Muhammad. Ko ma cikin shurrah din kai kallo. Ka gani? To ya kamata mu fahimci irin wa'annan. Sannan wa'annan to su dalilin su kenan. Ba shi a Qur'ani shi yasa ba za su yi ba, wannan ba hujja ba ne. Hadisai sahabbai tam mutum 80 sun ruwaito manzon Allah yayi. Don haka wannan ya zama mana ibada. Inkarin shi ma a wajen wasu malamai in ya zama hadisi mutawatiri zai iya fitar da mutum a musulunci. Allah sai mutane na biyu waɗanda su kuma ba su yarda da shi ba, su ne wane? Shi'a. Shi'a mene dalilin suka ce Imamu Ali yayi inkarin wannan? Imamu Ali yayi inkari. Tunda Imamu Ali yayi inkari ko ba za mu yarda da shi ba. Ba su ba za su karɓa masu alal khuffain ba. Amma me Ahlus sunna suka yi wal jama'a tatabu'in hadi maganan da suka koro suka ce na Imamu Ali ne, da aka bi shi aka bi shi sai aka samu isnadin shi munqati ne. Idan ko isnadi aka samu inqita'i la taqumu bihi al-hujja, abin da suka faɗi ba zai zama hujja ba. Ina fatan an fahimta. Kaga maganan sirrarrauna ne. Magana na ƙarshe, Imam al-Karkhi Allah ya ƙara masa rahma ya ƙara masa yarda, babban malami a fiqhu, a usul, a komi a addinin musulunci, ya ce ni ina jin tsoron ga duk wani, ina jin tsoron kafirci ga duk wanda zai fito ya ce bai halasta a shafa ba. Duk wanda zai inkarin wannan ya ce ina jin mishi tsoron kafirci, domin abin da sahabban Annabi Muhammad ɗaya, biyu, uku suka kai 10, bal a ƙirga 80 su ruwaito wannan abu, sannan kai ka zo ka kore shi ka ce ba shi, ce to ina jin musu tsoron irin wannan. Ina ba san an fahimta. To wannan abin da zai ɗauke mu akan shimfiɗan wannan babin kenan. Ina ba san mun fahimta, mu san yaya mazhabobin, yaya mas'alan take awwalan kafin mu shiga ciki. To Imam Malik Allah ya ƙara masa yarda, Imam Yahya yake cewa haddathni Yahya an Malik. Imam Yahya ya ruwaito ga Imam Malik an Ibn Shihab an Ubad Ibn Ziyad min walad Mughira ibn Shu'ba an abihi an Mughira ibn Shu'ba anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ذهب لحاجته في غزوة التبوك. قال المغيرة: فذهبت معه بماء، فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فسكبت عليه الماء فغسل وجهه، ثم ذهب يخرج يديه من كمي جبتي فلم يستطع من ضيق الكمي الجبة، فأخرجهما من تحت الجبة فغسل يديه ومسح برأسه ومسح على الخفين. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم وعبد الرحمن بن عوف يؤمهم وقد صلى بهم ركعة، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الركعة التي بقيت عليهم ففزع الناس. فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أحسنتم، صدق رسول الله. Wannan hadisi ya taɓo abubuwa da dama a musulunci. Daga ciki Imamu Yahya ya ruwaito daga Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Shi kuma ya ruwaito daga babban malamin nan Sheikhul Islam Ibn Shihab Zuhuri, Imamu Zuhuri, shi kuma ya ruwaito daga Abbad bin Ziyad min walad Mughira, ya ruwaito daga Abbad ɗan Ziyad ɗan Mughira. Anan ɗan Mughira ibn Shu'ba. Anan akwai mas'alan sanad, akwai mas'alan musfala hadisiyya, sina'atul hadith. Domin Ibn Shihab Zuhuri ya ce ya karɓo shi ne daga Ubad, Ubad ɗin kuma ɗan Ziyad, Ziyad ɗin ɗan Mughira ibn Shu'ba. Na farko dai Ubad shi da ya ce ya ruwaito daga Ziyad ɗan Mugira, sannan Mugira ibn Shu'ba. Shi kanshi wannan Ubad, Imam Zuhri yana ruwaito hadisi a wajen shi, amma ba kai tsaye shi ma yakan ruwaito daga Ziyad ba, Ziyad ya ruwaito daga ba wannan baban nashi. Shi ma yana ruwaitowa ne daga Urwa ko Hamza. Amma a nan sai ya zamana ya jingina isnadin, kamar in ce ni da Malam Haruna ina karɓa gun Malam Haruna, ina karɓa gun Malam Mahmud. Da na zo sai na ije Malam Haruna kawai sai na ce Malam Mahmud muke karɓa a wajen shi. Kaga an samu wani abu da ake ce mar alinqita, yankewa. Mu lura a sina'atul hadith, idan a tsakanin sahabbai ne tabi'i ya zo wanda ba sahabi ba ya cire sahabi ya azuwil hadith, ya jingina hadisi ga manzon Allah, ya yi irsal, hadisin zai zama mursali. Idan ko a bayansu ne zai zamo munqati, zai zamo munqati. To abin da ya faru anan da ya haka, sannan kuma sai ya ce min waladi Mugira, daga dan Mugira. Imam Malik abin ban mamaki anan shi ma da ya zo sai ya ruwaito a haka. Da ya ruwaito a haka, Darul Qutni al-Hafiz al-Kabir yace abin mamaki anan guda biyu, ga wancan inqita din, sannan ga azuyin wannan a ce dan Mugira ne, yace ba ɗansa bane. Dalili kuwa riwayan da aka ƙara ruwaitowa akan cewa wannan bawansa ne ba ɗan Mugira ba. Ina fatan an fahimta. Shi ma wannan ɗin Ziyad ɗin yana ruwaitowa ne daga Hamza. Shi Hamza ɗin yana daga cikin ƴaƴan Mugira, ba wai a wajen shi ya ruwaito ba. Ina fatan an fahimta. Domin akwai riwayoyin da suka zo wanda irin riwayan Imam Muslim a can ya sarraha cewa a wajen su yakan ruwaito. Bal wani lokaci ma Zuhuri, Allah ya ƙara masa yarda, sai ya ruwaito a wajen mutum ɗaya daga cikinsu ba duka guda biyun ba, sannan sai ya jingina shi ya zuwa mahaifinsu. Ina fatan an fahimta. To wannan hadisin idan muka kalle shi min haisu sina'atul hadith, hadisi munqati. Hadisi munqati ko menene hukuncin shi? Ya sauka daga darajar sahihi ya koma hadisi da'if, min qabid da'if. Amma waɗanda suka yi tasabbu'in ruwayat din, irin su Imamu Muslim, irin su Nasa'i da shauransu, sun bibiyo wasu ruwayoyin nasu wanda yake nuni wannan hadisin ingantacce ne. Domin Imamu Bukhari ya ɗiba juzu'in shi ya sa shi a cikin sahihu nashi, sahihul jami' nashi. Shi ko Imam Muslim ruwaito shi yayi sai dai da isnadin da yake da gyara ba wannan ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa wannan yake tabbatar da in min haisu lafzihi zamu ce akwai inqita, amma a wajen malamai kuma ya in aka duba turuq nashi zai zama hadisi ne wanda ya kubuta, hadisi ne muslim. Ina fata musnad kai, ina fata an fahimta. A to wannan kenan. Yace to shi kuma ya ruwaito an abi ga babansa, an Mughira bin Shu'ba. Mughira bin Shu'ba yana daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda akwai hadisa da yawa da ta faru akan shi, wanda ya kasance yana daga cikin manya-manyan waɗanda suka kasance suna taimaka masa Sayyidina Usman bin Affan lokacin yana khalifan musulmi kafin Allah ya masa rasuwa. Yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam zahaba li hajatihi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fite domin biyan bukatan shi fi gazwati Tabuk, a wajen yaƙin Tabuk. Nan zai isaran masail. Na farko dai mu taɓa nukatun nahawiyya awalan. Gazwati Tabuka, ya aka yi Tabuka ya zamo mamnu' min as-sarf? Ma illa illan shi Shine mene? Malamai sun rabu biyu a nan. Wasu suna ganin illan shi al'alamiya ma'a ta'anis, shi yasa ya zama Tabuka, domin gazuwa mudafun ne, wannan ya kamata ya zama mudafun ilai. Amma Imamu Nawawi, Allah ya kara masa yarda, ya ce la, wannan ya zamo lil alamiya ne ma'a waznil fi'il, saboda Tabuka yana kama da fi'ilai. Domin manzo Allah ya ce, manzo Allah ya taba wucewa ya ce masahabban shi: "Tabrukuna, atabrukuna al-yau?" Ma ma'anar tabrukun? Yace yadkhuluna al-ma'a fil qida, wato ruwa ne magudanar ruwa, sai suna sanya kadahin kaman tukunya haka, suna gyara shi dan ya fito, shine tabruk a nan wajen. Ina fatan an fahimta wannan kenan. Sannan gazuwar Tabuka a musulunci ita ce ƙarshen gazuwa, ƙarshen magazi wanda manzon Allah ya je. Ya je da kansa, an sha wuya a wannan, amma ba a yi yaƙin ba. A tarihin musulunci yaƙin Tabuka bai yiwu ba, ba a yi shi ba. Kenan idan da za mu koma ɗan baya kaɗan, shekaru baya, mai ba da tarihin nan na yaƙin Tabuka ya ce sai na Ali ya bi iska ta ɓuya, ya kira rana ta zo, ya menene gashin shi ya yana daddatsa doki da menene. Wannan irin wannan tarihin sai kai mishi tawili irin yanda zai iya yiwuwa, in zai yiwu ya karɓu. Kenan sai ka ce malam ya so ya ce ne da gazuwar Tabuka ta faru, to da wa'innan ababen sun faru, sun kasance. Amma a yanda yake ruwaito shi haka bai inganta ba, domin a musulunci bai faru ba. Kuma shine ƙarshen wa yaƙi wanda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya je, shi yasa ake ce mishi magazi, domin ya je ya dawo ba a yi ba, ba a yi faɗan ba. Ina fatan an fahimta wannan kenan. Yace to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana cikin nan ne cikin dare. A wani riwayan Imam Muslim ya ce manzo Allah ya tashi ne zai je ne taɓa ruwa kafin gab da bullowan alfijir, gab da bullowan alfijir. Wani riwayan kuma na Imam Ahmad ya ce a'a, la, ai ma da alfijir ne, alfijir din farko sai manzon Allah ya tashi irin zai je ya tsuguna. To me ya faru, me ya faru a nan? Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zahaba li hajatihi, manzo Allah ya fita ya zuwa biyan bukatansa fi gazwati Tabuk, a yaƙin Tabuka. Qala al-Mughira, sai Mughira ibn Shu'ba shi wannan ya ce fa zahabtu ma'ahu bima'in, da na ga zai tafi sai na ɗaukan mishi ruwa na riƙe. Ka san shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sahabban shi zaka ga kowa da aikin da yake. Idan ka ga mai riƙe mishi sanda da buta, galiban wani ruwayan kuma a ce maka sanda da kaman bargo, shine wane? Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud. Duk sahabbai ba wanda zai taba saboda an san shi aikin shi ne. Shi kuma wannan ƙoƙarin riƙe mishi wa me yake da suna butan alola ko abin tsarkin alola. Shi yasa galiban idan ka zo zaka ruwaito hadisi akan abin da ya shafi alola, yana da wahalan gaske ka ruwaito hadisi biyu babu Mughira ibn Shu'ba, saboda aikin shi ne, dutin shi ne wannan, shi kuma yin haka. Ina fata an fahimta. Sai ya zamana ya riƙe ruwan tare da sayyidina Rasulullahi. Yace fa ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, awa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya je. A wani riwaya yana ce hatta tawara anni, ya ce manzo Allah sai ya bar ni a nan ina riƙe da ya karɓa ruwan, ya ce sai da ya nisa tsakanin shi da ni, ya zama na bana iya ganin shi, tawara, ya zama na ya ɓuya bana iya ganin shi. Fa qada hajatahu sallallahu alaihi wasallam, a nan ne sai ya biya bukatun shi. Amma duk da a riwayan Musulmi yana cewa fatabarraza, tabarruz a nan yayi, bi ma'ana dun a nuna maka ba fitsari ne kadai ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya biya bukatun shi nan, bayan ya gama ya ce sai ya dawo. To da ya dawo me ya faru? Yace fasakabtu alaihi alma, da ya zo wajena sai ya zama ina zuba mishi ruwa, ina zuba mishi ruwa haka, ina zuba mishi ruwa, sai yana alola. Yace fa gasala wajhahu, sai na ga ya wanke fuskansa. Thumma zahaba li yukhrija yadayhi. A riwayan Imam Ahmad a Musnad cewa yayi manzo Allah ya wanke fuskan shi so uku. Riwayan shi ya ce so uku ya wanke fuskan shi da duk gaban alolan shi. Thumma zahaba yukhriju yadayhi min kummai jubbati, sai ma ga manzo Allah yana ƙoƙarin ya fito da hannun shi wannan ta hannun watan abayan shi haka. Jubba galiban tana ɗaukan kaman abaya, Ko na ɗaukan kuma kaman alkyabba, duk da yawancin malaman lugha suna bambanta su. Idan aka ce jubba shine kaman abaya, qaba'atu shine shi kuma alkyabba. To jubban ya fi sawa, ya ce sai ya zama sayyidina Rasulullah yana ƙoƙarin ya fito wannan, amma da yake ta matse shi bai iya fito da hannun ta inda hannu yake ba. Yace to sai mene? Yace falam yastati min dhiqil kummayil jubba, ya ce saboda ƙarancin matsewan hannun sai bai samu ya iya fito da hannun ta nan ɓarayin hannun ba. Fa akhrajahuma min tahtil jubba, sai ya zamana sai ya haka, sai ya koma da hannun shi ta ƙasan ita wannan a wannan din me suke da suna, ba alkyabba ba, a baya, sai ya ɗauko hannun shi ta ƙasan nan. To ya ce bai san ya ɗauko hannun shi ta ƙasan nan, fa gasala ya dai, sai na ga ya wanke hannunsu. Shi ma a wannan Imamu Ahmad ya ce so uku ne, a riwayar Musnad ya ce so uku ne. Wa masaha bi ra'sihi, sai na ga ya shafi kayinsa. Wa masaha alal khuffain, daman yana sanye da khuffi. Su Larabawa yawanci in ka je ƙasan su haka zaka gansu, in baka sani ba sai ka ce gayi tun ya shiga masallaci da takalmi, haka zaka gansu da shi su shiga su fita su yi sallah, kai su muku limamin ma sai ka gan shi da shi. Amma menene ba takalmi ba ne, sunan shi khuffi, domin na fata ne gaba ɗayan shi ake yi da shi. Sannan kuma ba sa yawo da shi su taka wajen azanta. Yana zuwa ƙofar masallaci sai kaga akwai wani safayan takalmi, shi kuma iyakan kan juba kan kofin yake kamawa, sai ya sanya, sai ya kama harkokin gaban shi. In ya tashi dawowa sai kaga ya kawo wannan. Ina fatan an fahimta. To shine ya ce bayan yayi haka sai na ga manzon Allah ya shafi kofin nasa. To wannan hadisin zai tsayar da mu akan wani abu. Yace a nan idan ka duba wannan jubba, jubba ana yin ta menene da sufi na jubbi, watan ana yin ta ne da wani gashin dabbobi irin wanda suke mai yawan nan, kamar misali mu ce rigan sanyin mu ne yanzu, irin wanda za ga an yi shi mai gashin nan da shauransu, galiban da gashin dabbobi suke yi irin wannan. Ashe wannan yana nuna mana a iya yin amfani da gashin dabba ko da ya mutu, domin wannan jubban da manzon Allah ya sa a riwayar mafi inganci, wasu malaman suna cewa gashin jubba ce wanda aka yi ta daga ƙasar Rum. Ƙasar Rum ko ƙasar menene a wannan lokacin arna ne, amma kuma ga manzon Allah ya karɓa abin da suka yi da gashi da shauransu ya sa. Ashe a musulunci din ka ga misali an zo maka da riga daga ƙasar Turai ko menene ko wani Kirista ko wanda ba musulmi ba yayi da fata irin wannan, zaka iya sawa. Domin a riwayan shi, a wani riwayan da yake zuwa cikin sunan, cewa shi wannan Shu'ba ya ce da manzo Allah ya sai ya ce mun je ka tambayo mana ruwan, hannuna ya kare, tambayo mana ruwa a wajen wata mata can da muka wuto. Da ya je sai ya samu matan ita ma tana da ruwan, amma ruwan an zuba shi a kirba ne. Kirba shine wani abu da Larabawa suke ɗiban ruwa da shi na fata, suna zuba ruwa in suna tafiya na sha na wane ne. Sai manzo Allah ya ce tambaye ta in dai an je mai wannan fata shikenan, ko da na mushe ne ya karɓa tsarki. To manzo Allah da ya tambaye ta ko sai da ta rantsuwa ta ce wallahi an je me, sai ya karɓa ruwan shine ya tsarki da shi ya alola. Ashe wannan yana nuna mana mene? Fatan dabba in dai an je me shi ya zama mai abu mai tsarki, domin manzo Allah gashi ya karɓa yayi alola da shi wannan. Sannan kuma wannan yana nuna mana amin nahiyati sina'atul usul al-fiqh, ashe a iya karɓan labari na mutum ɗaya a wajen lamarin addini, domin ga watan nan matan ita kaɗai ne, gashi sayyidina Rasulullahi ya karɓa ruwa a hannunta, ita kaɗai ta ba da labarin cewa ruwanta mai tsarki ne da sauransu, manzo Allah ya bauta ma Allah da shi. Ashe don haka ko da mace ce in dai an samu irin wannan wanda ta inganta a karɓa a wajenta. Ina fatan an fahimce ni. To shine nan malam yake gaya mana sai manzon Allah ya shafa akan wannan kofi. Faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya zo, wa Abdurrahman ibn Auf ya ummuhum. Ga wawu nan, wannan wawu wannan aqrabu an takuna wawal hal. Ga nan manzo Allah ya zo sai ya samu Abdurrahman bin Auf. Ya muke gane wawul hal? In yayi zaka kaddara iz a wajen. Yanzu in kada zaka ce misali faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam iz Abdurrahman, Allah ga iznan ya zo. Don haka ya sai wannan wawun takuna hal, wawul hal. Ina fata an fahimta.
Sai Abdurrahman bin manzo Allah ya zo, Abdurrahman bin Auf shi kuma yana musu sallah. Allah, me hadisin nan yake so ya gaya mana? Lokacin da suka ji shiru shiru, gagari ya sha, a wani riwaya zai waye kwata kwata, manzon Allah bai dawo ba daga inda ya tafi, ga su sun yi alola, ga su sun gaji, sai suka ji tsoron wayewan gari, sai suka sanya Abdurrahman bin Auf yayi musu sallah. Babban sahabin Annabi Muhammad ya fara sallah, yayi raka'a ɗaya, sai ga Annabi Muhammad shi kuma ya dawo da shi da Mughira bin Shu'ba. To me zai faru? Yace wa qad salla bihim raka'atan, shi Abdurrahman bin Auf lokacin ya riga yayi musu raka'a ɗaya. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ar-raka'ata allati baqiyat alaihim. Manzo Allah sai ya bi Abdurrahman bin Auf sallah na raka'a cikon raka'a ɗayan nan. Fa fazi annas, mutane sai suka firgita, yana zuwa abinka da abin da ba a taba gani ba, yana zuwa, manzo Allah na zuwa, su da suka gan shi sai suka kama ce mishi subhanallahi subhan, suka ta mishi tasbihi, irin ka gane fa ka fita ɗin nan, ga me waje nan ya zo, ka gane ka fita. Wasu suka yi ta abin nan, manzo Allah eh a'a. A wani riwayan ya tabbata aka ce ya daga ƙarshe ya faɗaka ya gan shi, sai himmantu zai fita daga ciki, sai manzon Allah ya mishi nuni ya tabbata a halin da yake ciki. Ina ba ta an fahimta. A ya ce faqada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, faqada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Bai can haka sai manzon Allah ya rama wannan sallah. Wannan bai can an gama, sahabbai kowa an gama sallan, sai kowa na tsorace, shin wannan sallah waye aike mu ma dai mu je mu yi zankan? Domin me? Ai Alqur'ani ya ce mana la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kakkar yi zankan, ku wuce gona gona da iri a gaban Allah da manzon Allah. To gashi waye aike mu mun tashi mun yi. Sai suna cikin yin haka sai manzon Allah ya ce, da ya gama sallan sai ya ce musu mene? Ahsantum, kun kyauta, kun kyautata. A wani riwayan fa asabtum, kun samu ladan sunna. Ina ba ta an fahimta. Wannan hadisin akwai qadiyyan da yake tasowa da shi. Imamu Qadi mai Ashifa shi ma da ya zo a nan sai ya ce ai babu, ka san shi game da janibin Annabi sallallahu alaihi, shi majzubi ne kuma salik. Ya ce ai game da janabin Annabi Muhammad ba wanda ya isa ya shiga gaban shi ya ce zai gabatar da wani abu ko faradi ko nafila. Dalilin mai sai ya ɗaura zancen shi da wannan ayar, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Domin mai Allah ya ce an tahbata a'malakum wa antum la tash'urun. In kuka yi ganganci ma daga murya, to Allah sai ya watsi da aikin ku, wanda kai shekara 1000 ya zama na baka taba ba ladan ko ɗaya a ciki. Yace don haka ya rufe nan. Amma malamai da suka ga wannan hadisi suka ce ina, ai tun da gashi an yi a gaban shi ya tabbatar, wannan ya nuna za a iya yi kenan a musulunci. Ina fatan an fahimta wannan kenan. Sannan wannan hadisin zai iya komawa da mu wata mas'ala. Shin sahabin shi wannan Abdurrahman bin Auf ya yi bi manzo Allah ya bi shi sallah kame, dun ya bi shi sallah raka'a guda. To akwai wani sahabin da ya taba yin wannan ƙwarai kuwa, babban khalifan Annabi Muhammad, Siddiq al-umma bi ijtima'i man yu'taddu bihi. Duk wani wanda ake itirafi da shi a malaman musulunci yayi ittifaqin Sayyiduna Abubakar khalifan Annabi Muhammad. Saboda mai nusus wanda suke talmihi ya zuwa ga wannan. Shi Sayyidina Abubakar a yaushe ne ya faru? Galiban malamai sun tafi akan cewa ya taɓa yin limanci guda biyu. Limanci na farko an fara sallan ne, an fara yin akan sallan azuhur ne, an fara sallan sai Sayyidina Rasulullahi ya fito ta cikin gida. Yana fitowa sai Abubakar ya dawo, sai ya dawo baya, sai manzon Allah ya shiga, sai suka ji kawai an karɓa sallah. A nan sai na Abubakar ya mene, sai ya zama na su ba sa jin muryan Sayyidina Rasulullahi sai shi, sai in yayi ruku'u sai ya ce Allahu akbar, in ya ɗaukako daga ruku'u sai ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Sai aka haifar da zakara a yin sallah a nan. Ina ba an fahimta. Saboda me? Duk da matsalan yana da saɓani a gun malamai. Mene dalili? Saboda lokacin waɗanda suke sauraron Sayyidina Abubakar ba sa da Sayyidina Rasulullahi ba sa jin me liman yake yi. Don haka da buƙatuwan a sa a isar da shi ya zuwa gare su. Wannan babu saɓani akan malamai.
Yin sallah da zakara yayin da ba a jin sautin liman ya ɗaga murya ya isar, wannan an yi shi a gaban Annabi Muhammad, kuma a ta hannun daman shi ma yake lokacin nan, shi sai na Abubakar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akai wannan. Sai inda saɓani take a wannan matsalan, inda ya kasance ma kuma mu kuna jin liman, muna jin shi duk abin da ya faɗa, Allahu akbar, yayi karatu, mun ce amin, waye, to a ƙara samun wani kuma ya ɗaukaka murya, wa zai sanar ma? Ai ku ne za a sanar ma ko liman ya ɗauke mishi yana sanarwa. Ko kuma a'a, idan aka sanya sifika, aka sa sifika a murya, sifika ina ganin duk daga muryar ladani ai ba zai kai sifika ba. To shin wannan ya ɗauke wannan, ba sai ladani yayi wannan ba? To wannan shine malaman fiqh suke ce mishi khilaful aula, da ba a yi shi ba da yafi, amma in an yi shikenan. Ina fatan an fahimta. Galiban abin da matsalan take kai kenan. Zaka ga galiban malaman, domin mai tada iqama yafi mai zakara muhimmanci a addini, mai kiran sallah yafi mai zakara muhimmanci a addini, saboda mai tada iqama zaka same shi a cikin babuka ana faɗin ga yanda za a yi gashi, haka nan mai kiran sallah. To amma shi kasancewan zakara idan ya kasance ma ana jin sautin liman ana wannan, khilaful aula shine galiban malamai suka tafi akan shi. Sai dai waɗanda suka zo wasu mutaakhirun wanda suka yi tashaddud akan shi, wanda shine yanzu ake tawatsa ma mutane ga nan gidan rediyo ne da wane ne, akan cewa idan ma ya ɗaga muryan shi akan muryar liman, sallan shi ta ɓaci. Ina ba ta an fahimta. To wannan wata mas'ala ce mutaakhira jiddan, amma a gaban malamai khilaful aula, da ba a yi ba da yafi, in dai ana ji sautin liman na isarwa, da ba a yi ba da yafi, kamar yadda ya faru da sahabbai. Amma idan ko da za a ce za a yi, to shikenan a yi, amma dai bai shafi sallan mai shi ladanin ba, bai bata mishi sallah ba. Ina fata mun fahimta. To wannan kenan. To a ina sayyidina Abubakarin as-Siddiqul umma, Allah ya ƙara masa yarda, a ina ya ƙara limanci na biyu? Inda ya garantin limanci na biyu, rashin lafiyan sayyidina Rasulullahi na ƙarshe, a wanda daga shi shikenan aka bar mana duniya. A wannan liman, wannan sallan subahi ne, an zauna, an zauna, an zauna, an zauna, an ji shiru. Me ya faru? Bi nafsin sahihin daga cikin kutubun sahihai, mai manzo Allah ya ce marru Ababakarin bi sala, kuma umurci Abubakar ya ba da sallah. Sai na Abubakar, Allah ya kara masa yarda, shine ya tashi yana yin sallah, yana cikin sallan subahi sai manzon Allah ya samu sauƙi, sai ya taso. Waɗanda suka ruƙo shi a wannan tasowan shine Sayyiduna Ali da Sayyiduna Abbas, Allah ya ƙara musu yarda. Su ne suka shiga gida, saboda daman ƴan gida ne da shauransu, sai suka ɗauko shi, wannan ya ruƙo nan nashi, wannan ya ruƙo nan nashi, sallallahu alaihi wa sallam. Ya zo a lokacin nan sai ya zama na shi Abubakar na tsaye yana ba da sallah, Sayyiduna Rasulullahi yana bin shi sallah a zaune. Ina fatan an fahimta, yana bin shi sallah a zaune. Wannan kuma haka ya tabbata a cikin sahihain, duk da an yi saɓani a cikin wani riwaya waɗanda suka ruko shi nan, shi sai na Ali babu saɓani akan da shi aka ruko shi, domin har wafatin manzo Allah shi ya ma Annabi Muhammad wanka, shi Sayyidina Ali bin Abi Talib shi ya shirya, shi ya komi. Akan wanda suka ruko shi a wannan lokacin akwai riwayan da yake cewa akwai Barira, wata daga cikin ƴar uwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Duk da riwayan Abbas da Sayyidina Ali shi ne suka fi ƙarfi. Ina ba ta an fahimta. Shi ma Sayyidina Abubakar ne Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, yana daga cikin wanda ya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam limanci, wanda kuma daga nan ne ya yi daidai daga 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Subhanallah, 12 da abin mamaki. Shi ya yi hijira ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal, shine wajen jumhurul mu'arrikhin. Sannan kuma mene ya an haife shi ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal, sannan kuma ya bar duniya 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Wannan wani irin Rabi'ul Awwal ne? Rabi'ul Awwal garib jiddan. Ya kawo alkhairi, ya kawo alkhairi, ya kawo alkhairi, ya kuma ɗauki alkhairi, domin Annabi Muhammad shine ruhin alkhairi. Algaf, ina fata an fahimta. To Allah ya ƙara masa yarda. Amma dai wannan yana tabbatar mana da cewa a musulunci an yi shafa wannan hadisi. Ina fata mun fahimta. To hadisi na gaba yana cewa wa haddathni an Malikin an Nafi'in an Abdullah ibn Dinar annahuma akhbarahu anna Abdullah Ibn Umar قدم الكوفة على سعد بن أبي وقاص وهو أميرها، فرآه عبد الله بن عمر يمسح على الخفين فأنكر ذلك عليه، فقال له سعد: هل سل أباك إذا قدمت عليه. فقدم عبد الله فنسي أن يسأل عمر عن ذلك حتى قدم سعد، فقال: أسألت أباك؟ فقال: لا. فما سأله عبد الله فسأله عبد الله فقال عمر: إذا أدخلت رجليك في الخفين وهما طاهرتان فامسح عليهما. قال عبد الله: وإن جاء أحدنا من الغائط؟ فقال عمر: نعم، وإن جاء أحدكم من الغائط. Wannan hadisi shi kuma har yanzu ne babin me yake tabbatar mana hukuncin tukunna kafin mu kai ga yanda aka yi aiwatar da shafan. Wannan hadisi Imamu Yahya ya ruwaito shi ga Imamu Malik, shi kuma ya ruwaito ga Imamu Malik, ya ruwaito ga babban malamin nan nashi Imamu Nafi. Nafi shine Maula Ibn Umar, watan almajirin, watan bawan Abdullahi Ibn Umar. Shi kuma Abdullahi Ibn Umar babban sahabin Annabi Muhammad, yana daga cikin mutum shida wanda suke yawaito ruwaito hadisi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace shi kuma mene annabi'in, shi kuma ya karɓo daga Abdullahi ibn Dinar, wanda ya gabata mun magana akan shi. Shi Abdullahi ibn Dinar ya ce annahuma akhbarahu, watan da su biyun dukansu sun bashi labari. Me suka bashi labari? Shine anna Abdullahi Ibn Umar, cewa Abdullahi Ibn Umar wata rana qadimal Kufata, ya je garin Kufa. Watan galiban ya rayu shi Sayyidina Abdullahi Ibn Umar an haife shi a Makka ne, amma ya riga mahaifin shi yin hijira, Sayyidina Umar, ya zuwa Makka, saboda shi ya bi sahabban da suka tafi da wurwuri. Shi ko ya tafi ne lokacin musulunci ya fara ƙarfi, domin shi ya fito ne ya yi hijira, kowa na ganin kowa, kuma takobi ya ɗaga. Yawwa, in za ka iya zo, mai neman matan shi ta zama bazawara, mai neman ƴaƴan su zama marayu, mai neman iyayen shi su zama abin tausayi, ya ce to in zan tafi ga inda na yi, na bi Muhammad, wanda zai iya ya biyo. Shi sa Abdullahi bin Umar aka ruwaito yana jin haushi, ya ji an ruwaito a tarihin shi a ce wai ya riga baban shi musulunta. Ta ina? Sai na Umar shine mutum na 40 a tarihin musulunci. Suna lokacin ina babban makaranta da aka taɓa yi a tarihin duniya shine mene? Darul Arqam. A Darul Arqam shine mutum na 40. A'a, Abdullahi bin Umar hijira ne ya riga shi, ba wai ya riga shi musulunta ba ne. To shi Abdullahi bin Umar din ya zauna a Makka, ya koma Madina. Daga nan bayan wafatin Sayyidina Rasulullahi sai ya zama yana shiga garuruwa. Za mu zo inda har ya shiga ƙasar Kazakhstan, ina fatan an fahimta, kusa da Iran ne, suna da iyaka da Iran, sai da ya wajen wata 6 a nan. Sannan ya tafi Kufa, ga inda ma muka same shi zai tafi Kufa. Kufa tana ina? Tana Iraki. Duk menene suka je yi? Su yaɗa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, su ilmantar da mutane addinin Annabi Muhammad. Ina fatan an fahimta. A shine nan ya ce to wata rana shi Abdullahi Ibn Umar mutumin Madina ne, sai ya zo Kufa, qadimal Kufa ala Sa'ad ibn Abi Waqas. Sai ya zo ya ga wani babban sahabin Annabi Muhammad ana kiran shi Sa'ad ibn Abi Waqas, wa huwa amiruha, lokaci shine gwamna. Ah, ka san musulunci malam, abun mu da tsari tun kafin a haifi Bature da shekara 1000 alaga mala. Musulunci na da gwamna, yana da ƴan majalisun shi, yana da ƴan gasunan iri-iri. Saboda sai na Umar a tarihin duniya shi ya fara kirkiro National Assembly, shi ya samar da ashabu shura, aka fitar da mutane wanda su ne za su rinka abin da suka faɗi shi shugaban ƙasa zai rinka yi. Ba shi ne nan ake muku National Assembly ba, ko a je legislators da wane ne wane ne masu kirkiro doka? A duk irin wannan musulunci ya samar da shi. Ina fata an bayyana wannan sai na Umar ya fara yin shi a musulunci. To shi da ya zo garin Kufa, ya zo ya samu wannan sahabin Annabi Muhammad yana gwamna, sai ya gan fara'ahu Abdullahi Ibn Umar yamsaha alal khufayn. Ya ce irin mu gaisa ɗin nan, an daɗe ba a haɗu ba tun zamanin Sayyidina Rasulullahi, gashi kana ta gwamna kaza kaza kaza. Sai ya same shi yana alula, sai ya gan shi yana shafa akan khufin shi. To shi ya baro Madina da sahabban da ke can ba ma yi, dun ba mu gani ba, ba wanda ya ruwaito a wajen. Zai shiru? Addinin Allah ne. A'a, fa ankara zalika alai, Kai, sai nuna mishi inkarin shi. Me kake yi wannan? Ya kake abin da annabi bai yi ba? Ban yadda da wannan ba. A ina ka samo shi? A ka gani me yasa addini isnadi algaftu ba kawai ka zo ka zauna ka shaɗi bacin ba, ka kirkiro wani abu ka ce duk wanda ya wannan ladan shi kaza. A musulunci gaba ɗaya, a addinin musulunci ba wanda ya isa ya ɗaga wani abu ya ce wai in kayi ladan ka kaza a wajen Allah, sai shari'a. Shari'a shine Allah ko kuma Annabi Muhammad ya faɗa a har a wahayi da Allah ya mishi. Amma kai din kayi wani ijtihadin ka, ka zo ka ce duk wanda ya yi daidai da annabi wane, a'udhu billahi. Wannan ba addinin musulunci ba ne, sai dai in an koma addinin hakika. Yawwa, su ne dai suke da wannan, amma a musulunci a'a. Kaga ga sahabin Annabi Muhammad yayi abin da wani sahabin bai ruwaito ba, amma me ya faru? Inkari, saboda yana buƙatar mai isnadi algaftumala. Isnadi yake nema, sai ya gaya mishi yadda aka yi, menene dalili, ba kuma faɗa ba ne. A'a, ni dai ban san shi ba, amma ta ina shine yake cewa gani fa an kara zalika fa qala lahu sa'dun. To Sa'ad bin Abi Waqas ya fi shi shekaru da tsufa, dattijo ne, sai ya ce mishi sal abaka idza qadimta alai. Oh, ka ce haka ne? To in ka koma a tambayi mai gida. Ina wajen an bayyanta, saboda su ne manya-manyan sahabbai a wajen Annabi Muhammad. Ya ce in ka koma a tambayi mai gida. Eh, in ka koma ka tambayi mahaifinka, ga nan, ka tambayi mahaifinka ka ji, ka ce ka ganni ina yin kaza, me yasa na yi? Fa qadima Abdullahi, sai Abdullahi ya dawo. Shi kuma me zai faru? Fa nasiya an yas'ala Umar an zalik, sai ya manta bai tambayi mahaifin nashi ba. Sa'ad ibn Abi Waqas, na je na same shi yana shafa akan khuffi, na yi inkarin haka, ya ce in zo in tambaye ka, kana da dalili? Sai Allah ya mantar da shi, shi kuma bai wannan ba. Kaman a wannan hadisin yana so ya nuna mana cewa mene? Ashe daɗewan sahabi da Annabi Muhammad ba shi ke nuna cewa ya ruwaito gaba ɗayan addini ba. Abdullahi bin Umar ɗin nan fa yana daga cikin al-muksiruna fi riwaya. Imam Suyuti haka ya kawo su a Alfiyatul Hadith ɗin shi. Ya kawo su, in ka cire sayyidina Abu Huraira, aka cire Abdullahi bin Amr bin al-As, ka cire Ummul Mu'minin Aisha, dole shi zaka sanya a ciki. Sannan ka ɗauko irin su Anas bin Malik da shauransu. Amma abin ban mamaki, gashi wannan hadisin bai ruwaito ba. Kaga wannan yana nuna mana wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk ilimin ka alaga mala, Allah ya sanar da wani bawa wanda kake ganin shi walanke walanke abin da kai baka ma san shi a addini ba. Yawa, shi yasa musulunci ilimi yakan zamo danganta ne, rahimun baina ahlihi, bai zamo wa fada da yaki. In ka ji ana fada da yaki, to an ije ilimi. Eh, an koma an ce ma mutane ba sai kun karatu ba, kar ku karatu, karatu na hana sanin Allah. A'udhu billah. A wani addinin, amma ba addinin musulunci ba. Karatu shine ainihin sanin Allah a musulunci, domin shi Annabi Muhammad ya nuna. Ina fata mun fahimta. To wannan da ya zo sai ya manta bai tambayi baban shi ba. Iz adkha iz
Hatta qadima Sa'ad.
Na'am. Hatta qadima Sa'ad, har shi wanda yake gwamnan yana Kuban, wata rana sai ya zo Madina, ya zo wajen wane? Shugaban ƙasa, tunda shi ne ya sa su a gwamna. Faƙala, da ya ci karo da Abdullahi sai ya ce a sa'alta abak? Jimin wani hikima, ka tambayi mai gidan? Kaga a nan bai ce hal ba. Menene dalili? Da ya ce hal, da kaman ya nuna cewa wofantarwa ne kai ko me yasa. Sai ya tambayan da Hamza wanda take nuni ai matsalan kai ma tana ranka, wani abu ne kawai ya shagaltar da kai. Kaga yanda malamai suke girmama junansu? Kaga yanda malamai bai ce hal ba, da hal ne ya wofantar kenan. Sai ya tambaye shi da Hamza wanda take nuna matsalan tana zuciyan shi, wani abin ne da ya shagaltar da shi. Nau'i na girmamawa da ganin kiman ɗan uwan shi almajiri. To in dai kaga an masa haka, to an masa manhajin Annabi Muhammad. Yawa, in ba haka ba kuwa manzo Allah ai shi nuna musu wannan almajiran shi ne waɗannan. Sai ya ce asa'alta aba, shin ka tambayi mahaifin naka? Fa qala la. Sai ka gani ba nuku nuku. Da in mun mutanen mu ne yanzu wallahi sai ya kirkiro maka shi wani ai menene me, sai ya ta wani tawile tawile, amma ba ruwan su kawai, ya yiwu ya yiwu, bai yiwu ba bai yiwu ba, shikenan. Kaga mutum wai ya zo ya duba matsala ɗaya shi kadai ba, shi kadai bai karanta littafi guda 100 ba, bai karanta mai mujalladi 10 guda 10 ba, amma wani zaka rinka jin shi wai yana maganar cewa wai sai ka ji ya ce wai ba a samo ba ko kuma ba mu gani ba. To kai wane? Idan ka mai idan mai ganin dubarudu ka ce wai ba ku gani ba. A musulunci Ka sani na sani, baka sani ba, eh ban sani ba, shine ka'ida. Kawai baka sani ba, eh ban sani ba, shikenan. Amma ka zo kana wani kewaye kana dubarbaru, wai baka gani ba. To an ce duka matsalan addini ne sai ya bi ta idanka. Ka gani? Wannan ba daidai ba ne. Da yawa zaka ji malamai suna irin wannan, kuma ba haka ba ne. In ka sani ka sani, in baka sani ba ka sani ba. Imam Malik tambayan shi aka ya ce ban sani ba. Yanzu kai da girman ka a zo a ce in ka je ka tara garin duka garin mutanen garin ka ce Maliku dan Anas bai sani ba. Ba shikenan ba. To ya wannan kenan, saboda addini amana ce. Malam ya ce ga nan faqala Umar, faqala fama sa'alahu, fa sa'alahu qala la, fa sa'alahu Abdullah. Daga nan sai Abdullah sai je ya tambayi mahaifin nasa. Faqala Umar, sai Umar ya ce mishi idza adkhalta rijlayka fil khuffayn wa huma tahiratan famsah alayhima. In dai ka shigar da kafanka a cikin wannan takalmin khuffi suna da tsarki, to kai musu shafa. Kaga ainun mazhaban Imam Malik. Daman mazhaban Imam Malik ba ka shigar da su ba sai kafan ya kasance masu tsarki. Shi yasa wasu ma daga cikin furu'in madarsan Malikiya ta Baghdad zai ce maka a'a, ko ka wanke wannan kafan ɗaya, watan ka yi ma wannan tsarki, to kar ka shigar da ita, dakata sai ka wanke wannan. In ka shigar da wannan ma to ta ruguje, sai ka zo ka ƙara. Ina fatan an fahimta. Kaga inda mazhaban Malik suke tsayawa da hujjar su ana. Ina fatan an fahimta. Ya ce ma in dai ka shigar da su da tsarki to kai san. Fa masaha alaihima famsa alaihima, kai shafa a gare su. Qala Abdullah, sai Abdullah ya ce wa in jaa ahaduna min al-ga'ib. Allah ka gani, sai ce to yanzu yanda kai mun wannan fatawan baba, da a ce kuma ɗayan mu zai dawo ya je ya tsuguna yayi bayan gida, ya za a yi? Ka ce kawai mujarradin in dai kaban shi na da tsarki ya shigar da su ya yi shafa. Fa qala Umar, kaga tambaya amsa min jinsin tambaya, akwai hikima a ciki. Sai ya ce mishi na'am, wa in jaa ahaduna min al in jaa ahadukum min al-ga'ib, ko da ko ɗayan ku ya zo daga ya je ya dawo toilet ne, ya fito daga toilet, shi ma in dai ya shigar da kafan da tsarki to ya iya shafa a kansu. Ina fatan an fahimta. Wannan abin da wannan hadisi ke nuna mana kenan, watan yiwuwan hukuncin shafan tukunna kafin mu kai inda za a yi magana akan yanda ake shafa. Ina fatan an fahimta. Ina ganin nan za mu tsaya saboda lura da lokaci, sai in da ɗan tambayoyi mu amsa, da fatan Allah ya dacar da mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Zai sa hufi a yanzu zaman da muke ciki ne. Za a yi shi, za a samar tabbas da wasu irin wasu abin da ya hukunta ko za a iya samar da wani fatan ba wannan
Na?
fatan da za a amfani da hufi a wannan.
A yanzu misali da amma mutanen Najeriya a ce za a yi kofi, in ka ce za ka yi kofi ya zai faru? Dole ne ka nemi irin yadda Larabawa suke yi. Akwai shi ana siyarwa, duk masu ɗan fita ƙasashen Larabawan nan zaka dinga gani. Ana samu bal a Kano ma in ka je. Akwai wani ina jin ko a Beirut Road ne, na ga suna sai da kayayyakin alhazai da menene, sai ka samu irin waɗannan. Ko kuma almajirai ƴan uwanmu masu zuwa almajirci ƙasashen Larabawa, kana magana za ka samu irin wannan a wajensu. Ina fatan an fahimta. A wannan irin shi za ka samu, ba wai za ka yi naka ba ne. Ina fatan an fahimta. A
Menene hana Sayyidina Umar yin hijira tare da Rasulullah sai ya sai daga bashi?
Yawwa, me hana shi yin hijira sai na Umar da Sayyidina Rasulullahi? Abin da ya faru, idan muka duba tarihi za mu ga lokacin nan musulmai na da rauni. Fitan hijiran an yi ta ne a ɓoye. Amma abin ban mamaki sai na Rasulullahi ya fita a ɓoye, shi kuma sai na Umar ya fita a bayyane. Kuma tarihi na nuna cewa manzo Allah ya fi shi jarumta da gwarzanta. To amma ya matsala ta akasu. Abin da ke faruwa a nan, shi sai na Umar ya ƙi yin tafiyan hijira ne sai ya ga mafi yawancin waɗanda suke Daru Arkam sun tafi. Domin tarihi na nuna bayan tafiyan shi daga nan abubuwa suka dakata. Sai dai waɗanda suka je can sun saboda yana fita shi bayyana hijiran yayi. Kaga ya bayyana ne yaƙin da ya ga duk al'umman waɗanda suka yi imani da manzon Allah sun fita, sannan ya bayyana nashi, domin daga bayyana nashi suka datse hanyar hijira. Shi kuma sai na Rasulullahi can ba tsoro ba ne yasa aka yi haka, wai yayi hijira a ɓoye, kuma gashi mun san ya fi sai na Rasul sai na Umar gwaninta, shi ko sai na Umar yayi shi a bayyane.
Kaga in a hankalce ne zai ka ce Umar ne yafi. A'a, shi Umar ba musharri' ba ne. Abin da yayi musulmi ba a ce wajibi sai sun yi irin nashi ba a wannan lokacin. Shi ko sayyidina Rasulullahi idan hula ne ka kaddara yayi haka ya sa, to kowa sai ya sa a lokacin nan. Ina ba ta an fahimta. Da ya fito yayi hijira irin yadda sayyidina Rasul inda Sayyidina Umar yayi, to da duk musulman da suke wa'innan guda 40 din haka za su yi, kuma da duk sai an kashe su. Kaga ba maslaha a musulunci. Shi yasa sai yayi irin wancan. Shi ko Sayyidina Umar kaga da ba wa da yake ba wahayi ake mishi ba, ba ma'aiki ba ne, sai yayi ko da abin ya faru ga kan Umar kawai zai tsaya, ba zai koma kan wani ba. Sabanin sayyidina Rasulullahi in yayi kowa sai ya shafa. Ina ba ta an fahimta. Ka ji dalilin da yasa aka yi haka kenan algafin malam.
Akan
Allah, akwai wanda za ga su babu ruwansu da martaba haka. Ya kasance su in za su yi, akwai wanda za ga su irin su babu ruwansu ko da aka mai kan haka za ga sun shafa.
Eh.
Ya wannan shafan za
Za mu zo kan shi yanzu, muna magana karatunmu na gaba zai shiga cikin babin, ka gane? Yanzu muna magana akan hukuncin, saboda kada mu ɗauko karatun baya ne ya shigo cikin wannan, amma karatun gaba akan waɗannan matsalolin za mu jira in Allah ya so ya yarda. Muna shiga akwai babi a gaban shi, zaka ga al'amalu fil masi alal kuffain. Yawa, to yanzu muna magana akan wannan ne, za matsalan ka na da kyau, yana da muhimmanci sosai. Faddal.
Ƙarin bayani akan mutanen da suke ɗawafi da harami, suke ɗawafi ba tare da harami ba, suna kafa wani hujja da cewa ba shi a Alƙur'ani.
Suke kafa eh, to sai su sa mene?
Ɗawafi ba harami da riga riga da wando, saboda ba shi a Alƙur'ani suke kafa hujja.
To wannan fahimtar su ne, amma magabata na ƙwarai sun ruwaito yanda sahabbai suka yi da sauransu gaba ɗaya, sun ce a hajjatul wada'i ma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da rawa da haraminsa a cikin sa yayi tawafi. Amma maganar cewa ba shi a alqur'ani, ai addinin ma yau sallan da kake yi a zuhur, la'asar, magriba, isha, ɗauko min shi a alqur'ani. Kuma ɗauko min shi inda aka ce wannan raka'a huɗu, wannan raka'a uku, wannan raka'a wannan. Har ɗan ƙalaƙata duk shedancin shi da ya je a zuhur raka'a huɗu ne, la'asar huɗu, amma in ka ce mishi ɗauko min su a Qur'ani, ba da inda zai ɗauko. Ko ka ce mishi ɗauko min sallan a zuhur, la'asar, magriba, isha, a ina zai ɗauko su? Ba da inda zai ɗauko. Amma zai ya je sallan raka'a huɗu, kila ma har ya sujada kamar da ba'adi, yana tashi kuma ya zagi malaman fiqh. Jimin hauka. Kaga wannan ai ya zama ciwo, ya zama ciwo da hauka. Ina ba ta an fahimta. Allah ya dace da mu.
Akan wallah, kamar masu irin masu cewa ilimin ne hijabi ne kaza kaza. To su suna kafa hujja da irin misali in mutum ya karatu zai riƙa irin kaman inkarin wasu manyan waliyai, kamar misalin irin auradan da suke bayarwa da wasu abubuwa wanda yake kusantawa da Allah.
Na.
To ban sani ba ko akwai bayanin da za ka.
To, wai daga cikin maganansu wannan wahayin shaitan ne. Wai idan mutum ya karatu, su daga cikin wannan ma ba sun ce wai karatun shine ya halakar da ilimi, ya halakar da Bil'ama dan Bakura, ya halakar da Malam Abubakar Gumi, ya shi ma karatu wannan. Bal ni abin da nake ganin rashin ilimi ne yasa aka yi wannan fahimtar. Rashin ilimin ne yasa ake fahimtar cewa ilimi ya halakar da Bil'ama dan Bakura, ya halakar da Malam Abubakar Gumi. Mu Malam Abubakar Gumi ai wajen mu ba halakakke ba ne, kura kura yake da shi akan ilimin tasawuf da bayin Allah. Yawwa, amma tsantseni na waliyai tsakaninsu da Allah ba sa ma bawa kada'an. In dai sufi ne ya cika sufi, harshen shi bai iya kallon bawa ya ce mishi dan wuta, baya iyawa. Mu dai aka ruwaito an ce mana, an ce musu, amma kai wani sufi kaji ya ɗauki kalman kafirci ya jingina ma mai la ilaha illallah? Ba mu gata ba, alaga su ma ba mu gata ba. A da ya ce mana su kuma daman ga kakannin su nan khawarij sun kafirta Sayyidina Ali ma, Allah ya ƙara masa yarda. Ina fata an fahimta. To maganan cewa wai yanda suke magana wai in mutum ya ilimi zai sa ya riƙa inkarin wurde-wurden nan ne da mene. To yau in wuridin na Allah da ma'aiki ne, me zai sa ai imani zai ƙara mana mamu? Yanzu me yasa muke azkar Tijaniya? Saboda ilimi ya gina shi da Qur'ani da hadisi. Abin da Shehul Islam ya faɗa kenan a cikin Ruhul Adab. Ko irin wannan ɗariƙan namu an gina ta ne da Qur'ani da hadisin Annabi Muhammad. Ko to ai abin da muka gani kenan, kuma muka ga ɗan tsagwaron Shehu Tijjani rayuwar nashi Qur'anin Alqur'ani kitabu wa sunna ne. Kai bari ka ji ma Shehu Tijjani a cikin kakannin shi guda ɗaya, kakannin shi akwai abin wani kakan shi saboda tsantsagwaran naci da sunna ce mishi ake Ibnu Umar, saboda irin yadda Abdullahi bin Umar yake biyayya ga sunnan Annabi Muhammad shi ma haka yake. Malaman tarihi ne sai suka zo suka yi tafsiri, sai suna ce mishi Ibnu Amr, amma kuskure ne, asalin shi Ibnu Umar ne. Kuma daga kakannin Shehu Tijjani ko na huɗu ba za ka kai ba sai ka ci karo da wannan. Ai su masu riko da sunna ne. Amma wannan ka tarkato misali ka zo ka ce auradun ka menene menene, shi ba dukkan abin da mutum ya faɗa ba ne kawai zai kama bautan Allah da shi. Bautan Allah muƙayyad ne akan koyarwar Annabi Muhammad, akan koyarwar Annabi Muhammad. Amma misali sai ka ga mutum ya ce yau ya kirkiro salati kaza kaza, akan ilmin nahwi kawai in ka dinga jan layi sai ka ga duk wajen dukkan rubutun kai mishi jan fenti, ba wani ba na ɗauka a ciki, babu jumla ingantacce da ta inganta. Kuma ya zo ya ce maka wannan in ka yi shi daidai yake da annabi wani. An magana ya ce wai ai za a yi musu inkari ne kakan, to kakan ku a ba mu isnadi, mu ƴaƴan isnadi ne, ba mu isnadi daga kakanka zuwa wane zuwa wane zai koma ga Annabi Muhammad. In ya inganta wannan sai mu ce in isnadi ya inganta, to wa ya riga ka fahimta shi? In mun sama sai mu bauta ma Allah da shi. Amma ka zo ka dinga karanta shirmenka, kana karanta shirgidbadi, ka zo ka ce mana wai mu tsaya mu bauta ma Allah da wannan, kalla, babu dalili. Ina ba ta fahimta. Ilimi bal yana sanya mutane da imani da kusanci ga Allah, domin shi ne abin da Annabi Muhammad ya zo da al'umma da shi. Yawwa, amma jahilci bai da alaka da Annabi Muhammad ba, kuma inda Alqur'ani daga Bakara annaki ba inda Allah ya yi kalmar jahilci. In ku aka ce ka ciro ka inda Allah ya yabi ilimi da malamai da shauransu, ba zai kirgu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To ya kamata dole ne addinin musulunci addini ne na ilimi, shi yasa ubudu aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban fala takun khamisan fata'allaka. Ko ka zama malami ko mai neman ilimi ko mai zama ya saurari ilimi ko mai san masu ilimi, in ka zama na biyar ma halaka za ka yi. To.